Masu sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Muna muku barka ga wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. To masu sauraron mu, har yau muna ƙara roƙon ku, idan shine wannan ziyartar ku channel ɗinmu ta farko, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin namu channel ne da aka buɗe shi domin kawo rahotanni na musamman, abubuwan da suke shafan cikin gida da maƙota. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin namu wani lokaci takan kawo faɗakarwa, musamman ma abubuwan da ya shafi ibadu da sauran abubuwan da ya shafi lahira. To masu sauraron mu, wannan channel ɗin namu a yau muna ɗauke da rahotannin wata sabuwar cuta ne da ta bayyana, wanda cutan a wannan mataki da ake ciki har yanzu ba a samu asalin maganinta ba. Sai dai da inda Allah ya ba da sauƙi game ga cutan, duk da cewa dai kana da cutan amma ba za ta hana ka wasu abubuwa na rayuwa ba. Duk da cewa ka kasance da cutan amma za ka iya kasancewa kana moruwa, kuma za ka iya cimma wani buri da kake da shi a rayuwa. Bari mu je kai tsaye ga shiga rahotannin namu inda rahotannin ya bayyana. Wannan rahotanni ya bayyana cewa a halin dai yanzu wannan cuta babu maganinta, ana iya dai ba da taimako bisa la'akari da buƙatun kowane mutum, kama daga tunani, ƙarfi da kuma gazawa. Samun isassun hanyoyin kula da lafiya, shirye-shiryen bayar da taimako da kuma ilimi da kuma binciken da ya dace na da muhimmanci ga ci gaban mutane, in ji MDD. MDD ta ce za a iya inganta rayuwar mutum ne da ke fama da galhanga ta hanyar biya musu buƙatunsu na lafiya. Wannan ya ƙunshi gwaje-gwaje na yau da kullum tare da sa ido na ƙwararrun kiwon lafiya don duba yanayin tunani da jiki da kuma samar da lokaci mai mahimmanci da baiwa wasu masu lalurar warakar kashi da waraka ta magana da waraka ta aiki da kuma bayar da shawarar ko kuma ilimi na musamman, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan yana sauƙaƙe yanayin mu'amalarsu a cikin al'umma da kuma biyan buƙatun kansu. Mutane da dama masu ɗauke da lalurar galhanga ne ke zuwa makaranta da kuma wurin aiki. Mutane masu lalurar sun iya samun rayuwa mai inganci, zuwa makaranta da aiki, kuma wasu daga cikinsu na yin aure tare da yin rayuwa yadda suke so. Wasu daga cikinsu na samun ayyuka masu tsoka, kamar Mr. Galician Aspinia, wadda aka zaɓa zuwa Majalisar Dokokin Yankin Valencia na da ke gabashin ƙasar. Ana tunanin cewa ita ce mutum ta farko ɗauke da lalurar da ta lashe zaɓen zuwa Majalisar Dokoki ta Tarayya. Akwai kuma Ellie Goldstein, wadda ta kafa tarihin zama tauraruwa ta farko ɗauke da lalurar wadda ta fito a gaban jaridar Vogue, duk da cewa likitoci sun ce ba za ta iya tafiya ko magana ba saboda ciwon. Kuma Heidi Crowter 'yar Birtaniya ce mai fafutukar kare haƙƙin masu naƙasa ɗauke da galhanga, wadda ke ƙalubalantar dokar da ke ba da damar zubar da tayin da ake ba yanayi har zuwa haihuwa. Ta kai ƙara zuwa Kotun Tarayya ta Kare Haƙƙin Ɗan Adam, yadda ta bayyana cewa dokokin da ake yin amfani da su dukkansu na nuna wariya ne, ba dokoki cikakku ba. To masu sauraron mu, nan ne ƙarshen rahotannin namu na yau. Har kazalika yau ma muna roƙon ku ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine abu ɗaya da ke ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku waɗannan rahotannin namu. Fata na gari gare ku.